سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافر الخمس 15 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 28 ga watan 1, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana a cikin Aljidal wal Mira'u, shine amsalatul lil jidalil mahmudi, misalai na irin musun da shari'a take yabansa. Shari'a tana son ai wannan musun, wajibi ne ma wani jikon. An gane, shine irin abin da kafiri ya zo ya faɗi maganganu ko yake jayayya, yake ƙoƙarin ya kawar da gaskiya, to wajibi ne kai kuma a nan wajen kai ma a yi jayayya da shi. Shine kaga za a kakkawo maganganu wanda za a ƙure shi, wanda za a tabbatar da gaskiya, a kawar da abin da ya faɗa na ɓanna. Wannan musun ya halatta, dole ne ma a yi shi. Da Allah ana ganewa, wannan dole ne a samu wanda suke da kaifin hankali da nazari su yi. To shine malamai ke kawo mana misalai, za mu ɗora ko? Malai ce wa nazara sunniyun, ina jin nan ne ko? Wa nazara sunniyun, wani mai biyayya ga sunnar annabi ya taɓa munazara da ahadal qadariyya, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar qadariyya, shine masu kore ƙaddara Allah, su ake cewa qadariyya. An raba shi ne zuwa al-qudratu, an gane, al-qadaru, an raba shi zuwa qadari ne. To su suna rigima, sun ce, an gane, babu wata kaddara, Allah baya wani kaddara ma komai, duk wani alheri da duk wani sharri kai kake kaddarawa kanka. Dan Allah kuna gane, wannan bata ne. An gane, tun zamanin annabi suka fara bayyana, suka fi fitowa sosai a zamanin sabon annabi, zamanin Abdullahi dan Umar, su zamanin Sayyidina Ali, a sanan da suka bayyana. Aka yi ta kuma ƙuƙure su, aka kawo musu hadisi wanda ya rugurguza da su, shine hadisin ai imani da rukunan nan guda shida, al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan ya kore kowanne. To shine, to suna nan har yanzu ma, suna nan suna ta tayi. To shine suka yi munazara a junansu. Allazina yaquluna, ga sunan dai zai ƙara gaya masu waye alqadariyya, su ne masu cewa Allahu la ya'lamu sharra, wai Allah bai san sharri ba, qabala wuqu'ihi, kafin ya faru, kafin ya faru bai san sharri ba. Sanda sharri yake bayyana a nan doron ƙasa, ina fata an gane ko, to yana bayyana ne amma ba da sanin Allah ba. To kaga wannan ai ka raba rashin sani ga Allah. Duk abin da yake bayyana a doron ƙasar nan na alheri da sharri, da sanin Allah. Da yanzu ko a gidanka a ce wani abu yana faruwa baka sani ba, baka da iko kenan, ko ba haka ba ne? Ko baka zama mai cikakken iko ba. An gane? To irin aqidar su kenan. Walo usatu, masu sabo kuma yana daga aqidar qadariyya. Kaga duk masu sabo ya khaliquna af'alahum, su suke halitta ayyukansu. Duk wani mai sabo shi ya halitta aikinsa na sabo, amma ba Allah ne ya kaddara ma ba. An gane, Allah ma bai san yana sabon ba. Haka ba suka ce bi anfusihim, su suka kirkiri, su suka halicci wannan saban a karan kansu. Wallahu la ya khluqu sharra, Allah baya halitta sharri. Wannan tsakure ma na aqidin su shine aqidar qadariyya. Ko da za ta tambaye ka me ake nufi da qadariyya, su waye qadariyya, wannan shine muhimmiya daga cikin aqidin su. Allah ya tsare mu sharrin su. Wa ahlus sunna, mu kuma ahlus sunna masu biyayya ga sunnar annabi, yaquluna, su kuma ga aqida su, ga abin da suke cewa Allahu ya khluqul khaira, Allah shi ya halicci alkhairi, wa ya khluqu sharra, shi ya halicci sharri. Kawai shikenan, duk abin da ka gani na sharri Allah ne ya halitta. Kai dai kawai ya baka ihtiyari, shine ka'ida, ya baka zaɓin kanka kawai. Idan ka aikata alkhairi to a ba tilasta ka akai ba, idan ka aikata sharri ba tilasta ka akai ba. Kuma zai baka ainihin lada akan alkhairin da kai, kuma zai ainihin rubuta ma ainihin wato sa zunubi akan sharrin da kai, dan ya ce kada kai. Wannan shine kawai bambanci. Ya ce kada kai sharri, ya ce kai alkhairi, amma duk gaba ɗinsu kuma Allah ne ya halitta. Na fata ana ganewa da kyau. To wannan shine rigimar da take faruwa. Qala sunniyu, mai bin sunnar annabi sai ya faɗa lil qadari, ga mai kore kaddarar can, fin niqashi, a wajen tattaunawar da suke, tunda ba an ce munazara ba ko? To bari mu je da ta kaya.
Sai shi mai bin sunnar annabi ya faɗa ga wanda yake kore ƙaddara Allah, sai ya ce balagani, labari ya isa mun, anna unasan, akwai wasu mutane, fi ahadin rasuli, a zamanin annabi, yuqalu lahum, ana ce musu alƙadariya, kanu yasriquna ni ala sahaba, an ce satar takalman sabbai suke yi, barayi ne su suke sace takalman sabban annabi. Faqala alqadari, sai mai ainihin wato kore kaddaran nan sai ya ce, wa mata kana alqawlu bil qadari, kai yaushe aka fara magana kan kaddara? Fi ahadin nabi asalan, a zamanin annabi ai kwata kwata ba batun kaddara, ba inda aka fara maganar kore kaddara Allah. Anta jahilun bit tarihi, yake cewa da sunni fa, kai jahili ne ma baka san tarihi ba. Fal qadariyya, ita ƙungiyar qadariyya, lam yazharu, ai ba su fito ba, ba su bayyana ba, illa ba'da nabiyyi, sai bayan annabi, in ji fa kadari. Fa qala lahu, sai sunni ya ce da shi, idza kana qawlukum, idan magana kuɗin nan haza da kuke faɗe, gaira mawjudin fi ahadin nabi, a zamanin annabi babu ita, fa min aina ataitum bihi, to ta ina kuka same ta? Kaga an rubuta shi. To irin wannan musun ya halatta a rinƙa yi dan ka ƙure shi. Kaga yana sane ya kirkiro ma wannan, ai an gane dabara ce, yana sane ya ce ashe mun samu labari kadarawa, akwai wasu kadarawa a zamanin annabi suna sa takalmin sabon annabi. So yake nuna ma kirkirarren abu ne. In kirkirarren abu ne, ashe ba addini ba ne, tunda ba tattauna shi a zamanin annabi ba, ko annabi bai faɗe shi ba, ba tattauna shi a zamanin annabi ba. Duk kwakwalwarka ba kwakwalwar sabon annabi ba, amma ba su gano cewa an gane Allah ɗan adam shi yake halittar ayyukansa ba, sai kai ka gano ashe babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisan annabi. Da irin wannan magana irin ta Abdullahi dan Umar ya ƙure wanda suka fara zuwa da ita, dan mutanen Iran ne, mutanen Iraki ne, daga can suka fara zuwa da ita. Ya zo zai kawo wannan magana da irin abin da ya ƙure shi kenan. An gane, ya ce abu ne wanda ba mu san shi ba, kai ka zo da shi. Wa zakara Ibnu Asakira, Ibnu Asakira ya ambata mana anna ɗagiyatar Rumi, shugaban mutanen Romawa azzalimi ne. Ɗagiya, in an ce ɗagiya, shugabansu azzalimi. Ɗagiya nan azzalimi ake nufi, shugabansu azzalimi ne. Arrada yawman lil qadi Abi Bakar al-Baqillani al-muslim allazi ursila ilayhi lin niqashi bi hadith al-ifki. Ya taba bujiro wani musulmi na shi alƙalin Abubakar al-Baƙillani ne, wanda ya aikar aka aike shi zuwa gare shi, sai ya ainihin bujiro da tattaunawa da maganar ƙiran ƙarya da aka ƙaga wa Sayyida Aisha. Shi wannan musulmin na alƙali ne, na wancan alƙalin ne, ya je wajensa, shine sai bujuro da wannan maganar ta ƙiran ƙarya da aka wa Sayyida Aisha. An gane, wai dan dai ya ga batunci ko ya tabbatar da cin mutunci ga Sayyida Aisha. Muhawilan, kun ji ba, yana mai ƙoƙarin annaila min Aisha ta zaujin Nabi, yana son ya ga ya taɓa Aisha, ya ɗan ci mutuncin Sayyida Aisha, shine hikimar ya ɗan bujuro da maganar. Faqala lahu, sai wannan bawan Allah ya ce da shi, imra'atun fil qur'ani, ya ce mace ce a Qur'ani, nazzaha Allah, shi kenan dagiya din ne ya faɗi wannan kalmar, ya ce mace ce fil qur'ani, a Qur'ani, nazzaha Allah, da Allah ya tsarkake ta, min zina, daga zina. Faman hiya? Da Allah na tambaye ka kai musulmi, wace ce? Wace mace ce a Qur'ani Allah ya tsarkake ta daga zina? To kaga ai so yake batunci ga Sayyida Aisha. Duk musulmi ya san wannan kisar ai, ko ba haka ba ne? Idan aka gaya ma ita, so ake a ci mutuncinka. Ina fata an gane. Fa qala al-qadi, al-qali al-Baqillani kenan, sai ya ce huma sintani, mu dai mata biyu muka sani a Qur'ani, qila fihi ma qila, da aka faɗi kage a kansu, mata biyu muka sani a Qur'ani. Zauji nabiyina, akwai matar annabinmu, wa Maryamu binti Imrana, tunda shi Kirista ne, da Maryam kuma ‘yar Imranu. Fa amma zauji nabiyina, amma matar annabinmu, falam talid, ba ta taɓa haihuwa ba ita. Wa amma Maryamu, amma Maryam, fa ja'at bi waladiha, ita ta zo da ɗanta, tahmiluhu ala katafiha, tana ɗauke da shi a kafaɗa ba.
Wa kullun, kuma kowace ɗaya daga cikin matan nan guda biyu, kada barra'a Allah, Allah ya kuɓutar da ita, mimma rumiyat, daga irin sharrin da aka yi mata. Fallahu, Allah, barra'a Maryama, ya kuɓutar da Maryam, wa barra'a Aishata, ya kuma kuɓutar da Sayyida Aisha. Faman turidu minhuma, kaiwa kake nufi a cikin su? Kaga ya ƙurai shi, tunda shi Kirista ne, kuma wannan ƙurarre ne, raddi ne ƙurarre, domin idan an ce an yi wa Sayyida Aisha ƙazafi ta yi zina, to ya haka Kiristoci suka yi wa Maryam ƙazafin ta yi zina, kuma ita Maryam ta zo da ɗan, mu kuma matar annabinmu ba ta zo da ɗan ba. Wa ya fi girma kenan a ciki ƙazafin, ko ba haka ba ne? Wa ya fi girma? Ai abin da sai sa ba zai iya cewa komai ba, domin wanne ya fi girma a ciki, wanne ya fi tabbas, in ma akwai tabbas ɗin? To mu kuma duk Allah ya tsarkake su, dan wancan Allah ya tabbatar ɗan nan da ta zo da shi ba cikin shege ba ne, ko ba haka ba ne? Ko Allah ne ya nufa da kun fa yakun ya samu, an gane? Ita kuma wannan da aka mata ƙazafin, ita ma Allah ya tsarkake ta, ita ba mu ga ɗan ba, wanne ne? Ba yadda zai, sai ya shiru, domin an taɓa shi. Idan ya yadda da hakan, ko ba haka ba ne? In ya yadda an taɓa shi, to mun kuma alhamdulillah, duk Ubangiji subhanahu wataala ya sa ba ma zargin kowace daga ciki, domin Allah ya tsarkake su, kuma zargin nan kafirci ne, an gane? To yanzu in Shi'a suna ɗaya daga cikin wanda suke wannan zargin, kuma sun yarda da shi, sun tabbatar da shi. Sun yi sa duk magabata masu tattaunawa a cikin aƙidu na Ahlus Sunna sun ce 'yan Shi'a sun fi kusa da kafirci, ko ka ce kafirai ne. In ka faɗa ba daidai ba, kuskure kai ba. Duk littafan da zaka duba cewa suke sun fi kusa da kafirci, sun fi kusa da shirka. Kai in ka bi diddige ma sai ga duk mushrikai ne, duk kafirai ne. Saboda duk mutumin da yake birari, yake hawa mumbari ko ya riga lasifika ya zagi Sayyida Aisha, ya ce kaza ce, ya kafirta, domin ya karanta waɗannan ayoyin guda 11, an gane? Kamar yadda Imamu Zamakhshari, ba Mutazile ne, amma ya yi tafsiri na Alƙur'ani, ya ce kai na bincike Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, ban ga inda Allah ya gwaggwama lumfashi ba, ban ga inda Allah ya damu ba. Ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala shi aka yi wa ƙazafi, an gane ko? Ya ce irin matakin da ya ɗauka kan ƙazafin da aka yi mara, irin wannan mataki ya ɗauka kan ƙazafin da aka yi wa Aisha. Ce domin ya ce faƙar ja'u buhutanan aziman, ya ce da ya zo kan Aisha ma haka ya ce buhutanan aziman ya ce, an gane? Ya ce ayoyi guda 11 ne da suka tsarkake Aisha. Ya ce duk mutumin da ya fito ya ce abin nan da ake zargin Aisha da shi, ya ce ta yi, ya ce ya kafurta. Ya ce domin ya karyata waɗannan ayoyi ne da suka barranta ta. Don Allah ku ringa ganewa, wadda ku san aƙida ce mummuna, an gane? In kana cikin ta, kai gaggawa ka rabu da ita, an gane? Za ka je wa Allah kafiri ne wallahi, zero, in baka ainihin wato wasa ba, ko ba haka ba ne? Baka da imani, baka da addinin Allah. In baka shiga ba, kar ka yadda ka shiga, dan ba addini ba ne. An kirkiro su ne dan a ruguza addinin Allah, an kirkiro ta ne dan a rigima da addinin Allah. Duk wani tushe na addini, wata aƙida muhimmiya ta addini, shi ta ruguza ta. Da Allah ana gane ko bata yadda da ita ba. Saboda haka a kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Malai ce fasakata ɗagiya, azzalumin nan sai ya shiru, ba shi da abin da zai ce. Wala mai yastati an yajiba, ba shi da ikon ya ba da amsa. Wa ma za ya kulu ba da haza, me zai ce to a nan? Duk abin da zai faɗa nan wajen sai kaga sai abin ya koma kansa, tunda dai shi Kirista ne, ya yadda kuma da Nana Maryamu da Annabi Isa, ko ba haka ba ne? Eh, to sai kaji duk abin da zai faɗa a nan wajen, malam, sharri ne zai zama a gare shi. Ina fata an gane, komawa zai a kansa. Sai ya shiru, sai ya ce wabil jumla, malam, a dunkule dai kawai, fa innal jidala, ya ce yin musu, li iskati, an gane, ahlil batili, dan a ƙurstar da ahalin ɓanna, war raddi ala nasara, dan a yi raddi ga Kiristoci ko kafirai, wa gairihim, da wasunsu, Yahudawa ne, kafirai ne, maɓannata ne, min ahalil kufri, waɗanda suke ma'abota bin ainihin kafirci, an gane, kafirai, min alwajibati alal muslimina, nan bai halatta ya shiru ba. Wannan yana daga wajibai akan musulmai, ba wai kowane musu aka haramta ma ba, an gane ko? A'a, musu kai musun duk da zai zamanto, an gane, rigima kake akan ka kawar da gaskiya, wannan shi aka hana, an gane? Wannan shi aka hana, haramun ne. Amma kai rigima da wanda yake fafutukar, an gane, kawar da gaskiya, ya tabbatar da ɓanna, kai ƙoƙarin rigima da shi, ka ƙure shi, ka fito da gaskiyar abu, A fito da maganganu na gaskiya da ayoyi da hadisai don a wayar da kan al'umma. Shi a wayar da shi in zai gane, a ƙure shi ya halatta wannan. Wala ya juzu li muslimin, bai halatta ga musulmi ma malam, an ya arida al-kufra amamahu, kafirci ya shigo gabansa, a zo a lakuce ma hanci ma maganganun kafirci a kanka, waya sukuta kuma kai shiru, bai halatta ba, bai halatta ba. Iya gurgudun ikonka, kai iya gurgudun ikonka yadda za ka kare musulunci, ka yi fata-fata da kafirci, ka yi fata-fata da ɓanna, ka rugurguza ta, ka yi yawa ƙoƙarinka. Amma a yi ta magangana, a zo a ƙure ka, a lakuce ma hanci, a gaya ma kafirci, a faɗi ɓanna, a yi menene, ku yi shiru. A'a, idan wani ya yi magana, in wani bai mutu shi kenan, amma ba duk gaba ɗayan ku shiru ba. Ana samun waɗansu su ɗau gabaran ba waɗannan mutane raddi, to ba shi kenan ba, ba duk sai mun ɗau gabaran ba da raddi ba. Da Allah ana ganewa, ba kowa sai ya yi ba. A aka samu wasu, an gane, Allah ya hore musu, sun lazamci ba su raddi, to ba matsala. An gane ko? Eh, amma a ce duk a yi shiru, ko kuma kai a karan kanka ya zo ya lakuce ka, ka yi shiru, a'a. An gane? Eh, to ka nuna mun kai ana addinin kama ba kan gaskiya yake ba, a kai ma ka taɓuka ka ba shi raddi. In ka ga baka da yadda za ka je ka lalubo maganganun, a kokkoya ma, a gaggaya ma, ka zo ka ba shi raddi. Da Allah ana ganewa, ko ka haɗa shi da wanda zai ba shi raddi. Malam mu dora. Adrarul mira'i wal jidali al mazmumaini. Malam ya ce akwai cututtuka yanzu a gaya ma, illa cutar wadda musu da jayayya waɗanda ba a so a shari'a suke haifarwa a rayuwarka na mumini, kai a rayuwarka na musulmi. Irin cutar wadda musu da jayayya waɗanda a shari'a ba a yarda da su ba. Ba yanzu mun gama kawo misalan wanda aka yarda da shi ba? Eh, to akwai wanda ba shi da kyau, an gane, ba yarda da shi ba, yana da illa. Bari mu ji illolinsa. Inna shari alhakima, Ubangiji mai shari'a, a shari'a Allah kenan, Allah shine mai shari'a, an gane, sai ainihin saukar da ita a layi da Rasulullah, a hannunsa yana Rasulullah ya mana bayani. Amma waye mai shari'a? Allah kenan. Ba wanda ya sai kafa ma shari'a in ba Allah ba. Sai kuma ya saukar da ita a hannun annabawa, su suke cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, mu yi kaza, mu bar kaza, shine shari'a. To al-shari al-hakima, mai shari'a gwani mai hikima, Allah kenan. La yanha an shay'in, baya hana wani abu, illa wa fihi dararun, sai a cikin wannan abun akwai cutarwa alal ibadin gabayi, fil ajili, ko dai a nan duniya, wala ajili, ko a lahira. Dole ne duk abin da kaga Allah mai shari'a ya ce karmi, malam, akwai illa a ciki. Ko ka san hikimar ko baka san hikimar ba, kawai ka rabu da wannan abu. Akwai cutarwa lallai, ko dai a rayuwarka ta duniya ko a ta lahira, ko duk guda biyu, ya cutar da kai a duniya, ya cutar da kai a lahira. Wa min zalika, to daga cikin abin da Allah ya hana din, kuma ya san yana da cutarwa duniyarka da lahirarka, almira'u wal jidalu bil batili, akwai musu da jayayya akan banna. Musu da jayayya akan banna yana haifar da illa malam, duniyarka da lahirarka. Fahuma, su biyun nan, musu da jayayya akan banna, sababun, sababi ne, likasirin, ga mafi yawa, min al madarri wal mafasidi, na abubuwa na cutarwa da banna. Suna da abubuwa na cutarwa da banna masu yawa. Wa min abraziha, ga fitattu daga ciki, ga kaɗan daga cikin fitattu, shine abraziha, wanda suka fi bayyana kenan. Ma yati, abin da zai zo ma ɗin nan gashi zai kawo ma. Na farko, hirman alkhair alazimi, kaga musu da jayayya suna haramta alkhairi mai yawa. Duk mutumin da zai rinka musu da jayayya akan banna fa ake nufi, akan banna haka kawai, to in Allah da zai hana ma alkhairi mai yawa kuwa. Qala al-Auza'i, babban malami Auza'i, yana daga cikin tabi'i tabi'ina, yake cewa idza arada Allahu bi qaumin sharran, idan Allah yana nufin sharri ga mutane, ga al'umma, alzamahumul jadala, sai ya lazamta musu musu, duk inda ga gansa cikin musu suke akan banna. Wa mana'ahumul amala, sai ya hana su aiki, ba su ba aiki sai musu. Duk inda ka gansu sai musu, ba aiki, ba biyayya ga Allah, sai musu. Allah ya tsare mu. To waɗannan mutanen Allah yana nufin su da sharri, Allah ya tsare mu. Wadda haka da kun ga al'umma sun fara ƙoƙarin musu akan a faɗa musu gaskiya su ja da ita, an gane, sai ƙoƙarin kawo musu, za a ga ba aiki sai dai musu. To waɗannan mutanen Allah ya nufi sharri da su. Wa qala Muawiyah bin Qurrata, shi mana daga cikin manya-manyan ainihin wato magabata, ya ce iyyakum wa hadhihi al-khusumati, ku kiyayi rigingimu, ku kiyayi musu da jayayya, fa innaha tuhbatu al-a'mala Kun ga musu da jayayya, rigingimu akan ƙarya, akan ɓanna, suna rugurguza ayyuka. Kanin ka wayi gari malam, aikin ka na alheri duk babu. Duk inda ka zauna kai musu akan ƙarya, akan ɓanna. Duk inda ka zauna musu akan ɓanna, kai he kayi musu, he kayi jayayya da mutane, ka san kuma baka kan daidai, akan ƙarya kake, wannan yana rugurguza aiki. Allah ya tsare mu. Malam, na biyu daga cikin illar, an gane, illoli na musu da jayayya, hirmanul ilmi, yana haramta ilimi, ilimi na addinin Allah. Malam, yana haramta ilimi na addinin Allah. Alam ta'lamu, shin ba ku sani ba ya ku al'ummar musulmai? Baka sani ba ma anna lailatul qadari, ita kanta daren lailatul qadari, qadar rufi'a ilmuha, an ɗauke iliminta. Ai da an sanar da annabi daren da ba wani wahala da za mu sha wajen fafutukan neman ta a goman ƙarshe, ba wani wahala da za mu sha, amma aka ɗauke ilimin daga zuciyar annabi bi sababil mira'i wal mujadalati, sababin musu da jayayya da sabbai suke a masallacin Annabi. Ba fa shi ba, shi an sanar da shi daga gida. Allah ya wahayi, an gaya mara daren lailatul qadari daren kaza ne, daren 20 da kaza ne. Ya fito da saurinsa don ya tara sabbai ya gaya musu. Ya zo da masallaci ana ta rigima, mutum biyu, waɗansu mutane guda biyu a masallaci suna rigima, sai aka ɗauke wa annabi shi. Kaga musu da jayayya malam ya jawo mana bala'i. Ana Ubadata, ga hadisin nan an karɓo daga Ubadata bin Samiti radiyallahu anhuma anhu anna Rasulullah, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kharaja yukhbiru, ya fito wata rana zai ba da labari bi lailatul qadari, da daren lailatul qadari. Fatalaha rajulani, sai ya samu mutane guda biyu suna rigima, shine talaha, suna rigima, minal muslimin, daga musulmai a cikin masallacinsa. Faqala, sai annabi ya ce, inni kharajtu, na fito, la ukhbirakum, dan ba ku labari, bi lailatul qadari, ay li yu'ayyinaha, dan ya ayyana mana dare rana kaza ce, daren 23 ne misali, ko daren 25 ne. Haka Allah ya ban labari, ya yi ko mala'ika Jibril yanzu ya gaya mun abinda na fito an gaya muku kenan. Wa innahu, amma na riske lamarin da sha'anin, talaha fulanun wa fulanun, an ɗauke sunayensu ne kawai saboda abin da suka yi, kaga ba daɗi, amma na samu da wani da wani suna rigima. Farufi'at, an ɗauke ilimin daga ƙwaƙwalwata, an bar me? Wa asa an yakuna khairan lakum. Kaji ba dan wannan mu malam wata ila shi kenan. Dan kurin annabi ya zo da fatan alheri, ya ce to ina fatan ya zama alheri haka ɗauke wadda aka yi, ba dan haka ba ma ba mamaki da an saukar da wani lamari. Ya ce ina fatan ya zama kan alkhairi ne. Yanzu iltabisuha, shikenan ku neme ta, fi saba'i wa tis'i wal kamsi, a cikin nan da yanzu haka rana guda ce zai gaya mana. Ya ce yanzu sai dai ku neme ta ko dai daren 27, ko dai daren 29, ko dai daren 25. To ai da nan aka gaya mana aka ce daren me, daren 27 ne, da ranar kaɗai za mu fita mi kiyamun laili hirin mi baccin mu. Mun shiga itikafi wata rana, wani bawan Allah da shi muka shiga daren 27 ɗin nan mala, ka san an fi sa ranta ko har waɗansu ma sun fi zuwa, don sai a daren waɗansu suka shigo masallacin, ashe wasu barayi ne, ka san suna shigowa, wasu barayi ne. Aka cika masallacin nan, ka san sun fi zuwa, su tunaninsa wannan daren ne. Aka zo aka cika, kamar Saudiya ma suna da wannan nazarin, za a ga dattijansu, an gane, da mutanen ƙauyensu ba sa zuwa saraya daren sai daren 27, harami cika yake. Ina fata an gane, cikar da baka taɓa ganin ta ba. An gane da kyau ko? Shi ma haka ya zo ya cika, ya zo a wannan daren malam ya kwanta ya ta bacci. Wallahi kuka yi da safe. Malam ya da asuba aka ce ma kai kana ina? Can na ta bacci. Ce yau fadarar lailatul qadari ake gaya mar. Haba, sai kuka, wallahi ta kuka. Yau daren lailatul qadari. To yanzu misali da a ranar ne kaga da an yi asara. To ai kaga ba garanti ranar ba. Sai isa. To yanzu da an sanar da mu ranar, sai ka zo ranar kamar yadda waɗancan wanda suke ainihin wato ba su ɗan waye ɗin ba. Tunda wannan rashin wayewa ne, ka ce kawai sai wannan ranar za ka zo kai bauta, sai kuma daren 29 ka zo kai bauta, sai daren 20, a wannan ai wayo ne ba. Kawai ka bauta wa Allah kamar yadda annabi yake yi. Annabi ya fi ka wayo. Amma annabi kaga yana yin haka, yana ɗauka irin waɗannan ranakun cewa kai shadda mai zara. Idan goman ƙarshe ya kama, annabi ainihin ɗaura kwarjallansa yake, kinaya ne, ko matansa baya kulawa. Kai ma bai kamata ba, ko jima'i ba yayi. Shine shadda mai zarahu.
An gane? Wa ahaya lailahu wa aiqaza ahlahu, haka sai da Aisha tace. An gane? Idan goma ƙarshe ta ya shigo, baya kula matansa, ko jima'i baya yi. Ya kwana 10 din kuma gaba ɗayan daren yake raya, sannan ya tashi iyalinsa. Da kuma kai kamata ka ringa yi, sai a dace. Allah ya samu dace. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Malam ya ce fa bi sababi hadha talahi, kaji sababin wannan rigima, sababin wannan fada, wal husumatin da rigima, wal mujadalatin da jayayya, wal mira'in da musu, rufi'a ta'ayinu lailatul qadari, aka ɗauke mana ayyana mana daren lailatul qadari. A'a, ba ɗauke daren lailatul qadarin akai ba, mun dace dan ya ce wa'asa. Da yanzu an ɗauke daren ma gaba ɗaya, sai a ce an ɗauke, an fasa ba mu, wa iyazu billahi. To alhamdulillah, waɗansu ba su jaza mana ba, dan da sai su jaza mana. Sai dai abin da suka jaza mana ta'ayinu, su suka jaza mana ayyana mana ranar, shi suka jaza mana aka ɗauke, amma ba ɗauke daren ba. Duk daren, duk azumi idan ya zo ana samun daren lailatul qadar a goman ƙarshe, amma ba amma a ainihin farkon azumin ba da tsakiyarsa, a goman ƙarshe ne. Ba fatawar Abdullahi dan Mas'udu ba da ya ce ai duk shekara, duk shekara, a shekara ana samun daren lailatul qadari. Ba haka ya ce ba da ko fatawar da ya bari kenan, sahabi ne. Amma Ubay ibn Kabin ya ce kalla, ba haka ba ne. Ya ba shi raddi, ya ce a ba haka ba ne, sai a goman ƙarshe ake samu. Ya ce sai a goman ƙarshe ake samu. To wannan ita ce fatawar ta furin jayi. Da Allah ana ganewa, kakka sake ta. Kaga mutane su ki neman ta daren lailatul qadari, yanzu kai ta shan wahalar neman ta. A'a, kar ka neme ta sai goman ƙarshe na Ramadana. In Allah da wannan kwanakin guda 10 za a same ta. Amma ka ce rana kaza ce, ka yi kuskure, babu wannan karatun. An ɗauke ta ayinuha. Dan Allah kuna ganewa? Walam natamakkan, har yanzu ba mu samu dama ba, min ma'rifatiha, saninta, ala tahdidi, a ce ga actual ranar, ga haƙiƙanin ranar, wannan ba a samu ba. Annabi bai gaya mana ba, tunda bai gaya mana ba, babu. Da Allah ana gane, kai ma kuskure ne ka ce ga haƙiƙar ranar. Sai dai kamar yadda ya ba mu, ya ce mu neme ta a wutiri tun daga daren 23 ma. An gane? Daren 21 ma, tun da ya ce a wutiri a wata ruwayar, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, a nan za a lalube ta. Kaga ya kamata Allah a daren gaba ɗaya, a daren gaba ɗaya. Talaha, me ma'anar talaha? Tanaza'a, rigima kenan. Wata khasama shine ma'anar talaha, fassara mata, fassara ma yake yi. Akwai wani hadisi da na gani aka ce kafarar musu idan kun yi da kai da dan uwanka musulmi, to ku je ku yi raka'a biyu. Na ga hadisin a cikin silsilatu. Kafaratul ainihin laha'i raka'atani. Wanda aka diran da kuka yi musu da kai da dan uwanka, irin wannan musun wanda bai halatta ba, an gane ko, ka dan kwama ko ka dan buga da kai da shi, ka tafi kai kafara. Kafara nan ka je kai sallah raka'a biyu. Na ga hadisin, kaga ba a san shi ba. Ha kawai ba akan siyasa ba, akan addinin. In akan addinin Allah ai mun ji kake so ka wayar da shi ko mun ji wannan ya halatta. Kawai akan siyasa, akan me ko dan kwakwama aka dan bawa hammata, an gane ko, iska da shauransu, ka tafi kai kafara wannan dan ba kyau. Ka tafi kai kafara, sallah raka'a biyu za ka yi. Fal hadisu, an gane haka ne. Wa hadara ma'ahu mashaydanu, kana ji shaydan ne ya halarta, dan shaydan ne yake zuwa ya hada tsakanin musulmi da musulmi su rigima. Shaydan ne ya halarta. Falizalika, saboda haka ne ma nusiya, aka mantar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'ayinu hadhihi al-laila. Sababin wancan rigima ce. Ashe rigima ba ta da alheri, tana ɗauke ilimi. Ko yanzu idan aka ce ainihin wato mai ba da karatu zai zo ya ba da karatu, ya zo ya da ɗaliban ana hayaniya, ba ga hayaniya ma tana ɗauke karatu. Ana gane, ana musu, ana jayayya, sai kaga irin abin da ya tore shi a kwakwalwarsa sai ya manta. Har yanzu wannan al'adar tana nan, alƙawari ne na Allah aka ɗauke wannan maballanta na kai. Ina fatan an gane, ana buƙatar samun nutsuwa da kwanciyar hankali. An gane, amma ana rigima, an gane, ana faɗa, sai ga Allah ya ɗauke abin da ƙwaƙwalwa. Shine aka ɗauke wa Annabi, aka mantar da shi ta'ayinin ranar sababin wannan rigima. Fal hadisu, kaga hadisin nan, dalilun, dalili ne ala annal mukhasamata, akan cewa rigima tsakanin dan uwanka musulmi mazamumaton, ba a so. Shari'a ba ta santa, ba ta santa malam. Shari'a tana aibata ta, ba a san rigima, domin gashi na ɗauki alheri mai yawan gaske malam. Wa annaha sababun, cewa rigima tsakaninka da kai da ɗan uwanka musulmi sababi ce fil uqubati, akan ai muku uquba, wal hirmani, da haramci, min alkhairi, na samun alkhairi. Gashi sun sababa mana samun alkhairi mala da ya tinkaro mu.
Na gaya ma da yanzu da azumi malam sai mu lalubara ana kawai mu zage dantse ba bacci, shikenan shauran mu ta baccin mu. Wa kad kana hadhihi al-husuma, kun ga wannan husuma, wannan rigima, wa hadhihi al-mulahati, da wannan ainihin wato musu da jayayya da aka yi, wa rafa'i sauti, da daga sauti da aka yi ne fil masjidi, a masallaci, an gane, wa bi hadratin nabi, kuma a gaban annabi. Annabi ya fito ga gidansa ga masallacinsa, aka daga sauti a masallaci ana rigima. Wannan shi ya jawo malam, wannan shi ya jawo wannan abu malam, shi ya jawo mana wannan. Ya ga babban laifi ne malam, a zo masallaci a ta hayaniya. Masallaci ba wajen hayaniya ba ne, masallaci ba wajen fada ba ne, masallaci ba wajen musu ba ne. Da Allah wajen ambatan Allah ne kawai. An gane, ko daga sauti ba su a ringa masallaci, don zaka damu wani wataƙila ya zo yana ibada ko karatun Qur'ani. Yanzu ba yadda ka zo masallaci ka daga sauti kana yi ba, saboda zaka shawa shawa wancan wata ita ma karatun Qur'anin yake yi, shiru ake yi. Ka je masallacin Annabi ka gani mana, kowa karatun Qur'ani yake, amma ka taba jin wani ya buɗe baki? Amma yanzu ko itikafin muka je ga masallacin an rude wancan kuskure ne, wannan bid'a ce, ba a yi. Kowa ya karatun Qur'anin sa individual, shi a karan kansa, shiru shiru ake buƙata kai. Yayin da kake wani ba zai ji daɗi ba, sai sa kake nan wani ya daga sautin, shine sababin wancan baya so ya daga sautin, amma dole ya daga, saboda ba za ka sama mun nutsuwa ba yayin da yake. An hana, wala yajhar ba'dukum ba'dan bil qur'ani, haka annabi ya ce, kada shashin ku ya rinka bayyana wa da shashi da karatun alqur'ani. Yanzu ko sallah ka zo masallaci kana yi kasa kasa da muryarka yayin da sallah ta bayyana ce. Ina fata an gane, saboda wani wataƙila yana zaune yana dan wuridinsa, yana dan karatun qur'aninsa, yana shauransu, ba a yi, ba a buɗe baki. Kowa ya yi individual yadda zai jiyar da kansa ba tare da wani ya ji ba. An gane, kaga a sirri ake yi, wannan shine sunna. To kaji ma da karatun qur'ani yanzu ba su a daga, ya kuma surutu, ya musu, ya jayayya, tana ɗauki alheri da yawa. Wa an Yunusa, an karbo daga Yunusu, ƙala ya ce, kataba ilayya Maimun bin Mihrana, Maimun bin Mihrana ya rubuto min, suna daga cikin duk fa tabi'i tabi'ina, yana cewa iyyaka wal husumata, ka kiyayi rigima, wal jidala, ka kiyayi jayayya, fi dinin, a addinin Allah, ka kiyaye shi, ba kai ba jayayya addinin Allah. Wala tujadilanna aliman, kar ka yadda ka rinka musu da malami, wala jahilan, kar ka yadda ka rinka musu da jahili. Amma la alimu, malami in ka ce za ka yi musu da shi, fa innahu ya khazunu anka ilmahu, sai dai na baka ilimin, tunda kai kullum zaka zo kai jayayya da malamin ka ne. Ya khazunu ai taskancewa, tsarewa, sai dai na baka ilimin. Kullum zaka zo ka ce ka ja da shi, sai ka yi musu da shi, sai ka yi musu da shi. Kaga hisa ya ce kar ka jayayya da malami, da abin da ya faɗa saurara masa kawai. Wala yubali ma sana'ata, kuma ba zai damu da abin da kake aikatawa ba, zai daina baka ilimin ne kawai, shikenan ya share kai rabu da kai. Wa amma jahilu, amma jahili in ka ce za ka yi musu da shi, shi ma ba ya ce kar ka yi ba, fa innahu yukhashshinu sadaraka, shi ko zai bakanta ma rai ne, zai kumbura ma zuciya ne. Shi kullun tunda daman jahili ne, duk maganganun da zai ringa faɗe ba saiti, kumbura ma zuciya zai. Wala yuti'uka, kuma ba zai bi ka ba kan musan da kuke yi. To akan me za ka yi musu da jahili da ba zai bi ka ba? Duk abin da za ka faɗa in baka wasa ma ya karyata ayoyin Alƙur'ani, ya karyata hadisan Annabi, tun da jahili ne. Dan Allah yana ganewa, kuma me kumbura ma zuciyar daga inda ya faɗo ta bakar magana da za ta koma zuwa ga Allah ko ga annabin Allah, ya dole zuciyarka ta kumbura. Allah ke yi. Waja'a an ba'dihim, kai ya zo daga wasu daga cikin ba'din malaman mu magabatan mu, ya ce anna shakhsan, wani mutum, horima, an haramta masa nailal ilimi, samun ilimi, min ulama, in daga malamai. Ka san dalili? Bi sababi jidalihi, kawai saboda jayayya, an gane, wani kashihi da tattaunawa da yake yi iyahum da malaman, yasa bai samu ilimin ba. Kullum sai ya ja da su. Ba a ja da malami mala, rashin ladabi ne. Fatanaddama, haka ya rinka da nashina, don ƙarshe bai samu ilimin ba, ya zo ya rinka da nashina. Wa qala, ya rinka cewa laitani lam af'al zalika, ina ma ban aikata haka ba, ban rinka musu da malamai na ba, ban rinka jayayya da malamai na ba. Duk abin da ya duk sanda ya zo sai ya ja da su, sai ya yi musu da su, ba a yi mala. To wannan sai har aka haramta ma ilimi, bai samu ba. Mu ɗora ko mu tsaya nan? Akwai lokaci ko yayi? To shikenan, mu tsaya nan din. Ubangiji ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. Akwai wanda ba su dan san mun dan ƙara lokaci ba, cewa rana ita yau din Alhamis dai To mun ɗan ƙara ɗagawa karatun Sunan Ibn Majah da muka ce za mu yi sati mai zuwa, inda da rai da lafiya Allah ya datar da mu. Mun ɗan ƙara dan al'umma su sun ɗan mallaka da shauransu zuwa rana ita yau, don waɗansu ba su sani ba, da mun ce yau za mu fara in Allah ya yarda sai dai sati mai zuwa. Su ma ɗin na yi magana da su ɗin sun ce i ba matsala ɗin mu ɗan ƙara zuwa sati mai zuwa. Ubangiji ya datar da mu, Ubangiji ya jibinci lamarin mu. Allah muna roƙonka ka gafarta mana. Allahumma hdi qalbi wa thabbit lisani. Me kace? Yar gidan Malam Ali ko? To ɗaurin auren wani Malam Ali, Malam Ali Alaramma. To yaran yaushe ni ban sani ba ai. Gobe Juma'a ko? To a ina kenan? To Allah ya sanya alkhairi. Akwai ɗaurin auren kun ji Malam Ali Alaramma ko? A Jigawa. Wurin haɗuwa Sharaɗa ko unguwar Ɗinya, ƙofar gidan su Malam Adam kusa da an gane gidan Bulya. Wurin ɗaurin aure Hadeja bayan menene? Butunariya, gidan Alaramma Malam Alasan. Lokacin tafiya 8 na safe za a danna a tafi, wato goban kenan ko? Juma'a ko? To malam, Allah ya sa alkhairi. Eh, Allah ya sa alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Malam yana gayya dai to, inda ba mu zo malam ai mana haƙuri. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa masa albarka. Sannan akwai saukar Alkur'ani ko da za a yi na ɗalibai, shi kuma wannan ran Asabar ne ai. Eh, da za a yi shi kuma ranar Asabar ne, ina jin ƙarfe 10 shi ma na safe a nan Sharaɗar Malam, an gane nan Malam Ali Yamani Street, wannan titin dai in ka miƙe za ka gano su ma a nan za a yi, kusa da ofishin bijilanti a nan za a yi. Allah maɗaukin sarki ya sanya alkhairi. Eh, Allah ya sanya alkhairi. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih zata bainina واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها وأتممها علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai CMD ma sun yi tafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah ya tsare mana su. Eh, alhamdulillah.